Jama'a, a yanzu haka dai sakamakon zaɓe a jihar Kano yana zuwa kai tsaye, kuma gidajen rediyo na jihar Kano kusan gabaki ɗaya sun ɗauka suna bayyana sakamakon zaɓe kai tsaye na kowace ƙaramar hukuma, wanda a zuwa yanzu da an samu ƙuri'a, wato an samu tattara kaso 66% na sakamakon zaɓen jihar Kano gaba ɗaya na gwamna kenan. A cikin local government 27 da aka samu samun nasarar sakamakonsu yanzu, guda 25 gabaki ɗaya jam'iyyar NNPP ta yi nasarar cin majalisar jiha, kuma ba wata ƙaramar hukuma da aka samu ɗan majalisar jiha ya ci Abba kuma ya faɗi a gurin, ko ina ya ci. A taƙaice dai, a allon INEC da ake tafiya a yanzu, wanda ya riga ya shiga kan allo, Abba yana gaba da tazarar ƙuri'a 60,000, ƙuri'a 65,000 da wani abu. Sannan kuma duka local government ɗin da Abba yake alfahari da su, wanda da su yake cin zaɓe ko a wancan zaɓen, ba su fara zuwa ba. Wannan local government ɗin galibi na ƙauyuka ne, in ka cire kaɗai Ungogo. Ungogo ce kawai ta cikin birni, amma gaba ɗaya na ƙauyuka ne, wanda idan mutane ba su manta ba, zaɓen da ya wuce na 2019 duka ƙauyuka Abba faɗuwa yayi. Duka ƙauyuka Abba faɗuwa yayi. Illa iyaka kawai an ringa kada shi ne da tazara kaɗan kaɗan, da tazara kaɗan kaɗan, sai suka ringa murna suna farin ciki, ai sun samu local government bakwai, mun samu takwas, mun samu tara, amma ba su lura cewa tazarar da suke wa Abba ba ta wuce 700, 1,000 ba. Ana kawo Ungogo da Abba ya winning da tazarar 33,000, sai Abba ya shiga gaba. Kun ji abin da ya faru a wancan zaɓen. To yanzu wannan zaɓen still ƙauyukan ma Abba ne yake cin local government ɗin. Abba ne yake ci. Ko Shanono da Abba ya faɗi a Shanono, yanzu an kawo sakamakon Shanono, Abba ya faɗi, an kada shi da tazarar ƙuri'a 2,100. A wancan zaɓen da ƙuri'a 11,300 aka kayar da Abba a Shanono. Don haka yanzu dai maganar da ake yi, lallai akwai yiwuwar Abba ba wai kawai cin zaɓe zai yi ba, wataƙila ta bakin Kawu Sumaila cin alatsi na uwan mai ƙarya zai yi. Duk ɗan NNPP babban abin da yake fata, yake roƙon Allah, Allah ya tsare mar abin da ya zaɓa. Duk ɗan APC ƙarfin gwiwarsa ya za a yi a ƙulla wata munaƙisa. Maganar cin zaɓe dama a irga sun faɗi, sun sani. Tun kafin a yi zaɓe lissafin su ya za a yi su amfani da ƙarfin gwamnati, su amfani da azzaluman jami'an tsaro marasa amana, marasa daraja, wanda ba sa son su gama da duniya lafiya, wanda ba sa neman albarka ga zuri'arsu da iyalinsu da kuma makomarsu. A yi amfani da su da 'ya'yan iska wanda aka sake su a titi marasa tarbiyya, su ɗau makami, su sha ƙwaya, su je a sare su, su sara saboda jahilci da daƙiƙanci da dabbanci. Babban abin da suka sa a gaba kenan. Da wannan dama suke son su gaya za a yi nasara. Ko ma dai me za a yi, in aka bayyana cewa ka ci zaɓe, ai ka riga ka ci. To saboda haka, to a taƙaice dai yanzu tunda an samu local government mai wannan adadi, yanzu za mu rubuto kowace local government, za mu kawo a rubuce cikin sakan 30 ko minti 1. Kowace za ku ga sakamakon ta yana wucewa. Yanzu za mu shirya sakamakon a kowace local government, ku ga yadda aka samu, sai kuma ku ga yadda total ɗin ya kama, ko ku lissafa da kanku. Sannan kuma daga yanzu duk local government ɗaya ana kawo ta INEC ta state government, ana kawo ta INEC sai mu kawo kawai, sai mu gaya muku a nan ko cikin bidiyon minti 1 ne ko sakan 30. Duk local government ɗaya in ta zo za mu kawo. A bibiye mu insha Allah.